الله الرحمن. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu a wannan masallaci na gidan zaki da ke wannan gari na Amarawa, ƙaramar hukumar mulkin ta Illela, jihar mu ta Sokoto, a wannan yini na Juma'a wanda muke gabatar da Alƙur'ani mai kayan tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin kowane yini daga cikin dukkan wannan wata mai albarka. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu, miladiya ta Annabi Isa na Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2026. Jiya mun kwana aya ta 80 cikin suratul Nisa. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 81 a cikin wannan sura mai albarka, faɗin Allah da yake cewa wa yaquluna ta'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa yaquluna ta'a, munafukai suna zuwa majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna sauraron umarnin da yake basuwa, sai suna cewa mun yi biyayya, wannan umarni da mun za a aiwatar da shi. Fa idza barazu min indika, idan sun fita daga wurinka, bayyata ta'ifatun minhum, sai wata jama'a daga cikin su ta kwana tana shirin ghaira alladhi taqulu, wani abin da ta faɗa a wurinka. Ma'ana suna shirin sabawa bayan sun zauna a gabanka, sun nuna gamsuwa da kai da kuma biyayya ga umarninka. Allah ya ce wallahu yaktubu ma yubayyitun.
Allah yana rubuta abin da suke kwana suna shiri na bijire ma da yi maka tawaye. Fa'rid anhum, ka kauda kai daga gare su. Tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya ishi zama abin dogaro. Ibn Kasir, Allah ya ji malam da rahama, yake cewa yukhbiru ta'ala 'anil munafiqin, yukhbiru ta'ala 'anil munafiqin. Ubangiji yana ba mu labari dangane da sifofi da halayya na munafikai, bi annahum yuzhiruna al-muwafaqa wa ta'a. In suna inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ai su ma ɗan gida ne, duk abin da aka ce a aikata za su aikata, abin da kuma ake son a bari su ma za su bari. Ba kamar yadda ake fahimta su ba cewa suna wai addinin musulunci zagon ƙasa. A'a, su mutanen kirki suna masu nuna biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umarni na shari'a da kuma hani na shari'a. Sai ya ce alhali ƙarya su. Fa idza barazu min indika, suna barin wurinka, ay kharaju wa tawaru anka, suna fita daga wurinka. In sun ka barka, bayyata ta'ifatu minhum ghayra alladhi taqulu. To yanzu wani shiri suke na daban, ya za su cutar da annabi, ya za su walwale maganganun da sun ka faɗa gaban annabi, ya za su yi addinin musulunci kada ya ci gaba, ko kuma ci gaban da yake samu da bunƙasa ya durƙushe. Shine ma'ana istasarru laylan, cikin dare sai su yi miti fi ma bainahum, a tsakaninsu, bi ghairi ma azharu laka. Kuma kar ka ɗauka mitin ɗin nan na irin maganar da suka yi a gaban ka ne suke ƙarfafa wa junansu, a'a, wani wannan. Sai Allah ya ce wallahu yaktubu ma yubayyin. Duk abin da suke kwana suna shirin yi game da addini, Allah yana rubutawa. Ma'ana Allah ya san shi kuma yana rubuta musu shi. Shine wallahu yaktubu ma yubayyin. Malaman tafsiri suka ce dangane da ma'anar wallahu yaktubu ma yubayyin akwai maganganu guda uku. Ba wai haka za a bar fassarar ba cewa Allah yana rubuta abin da suke kwana suna shiryawa na mugun abu. Sai Muqatil ya ce ma'anar wannan yaktubu fil a'mali allati tuthabbituha al mala'ika, yana rubuta wannan cikin ayyukan da mala'iku suke tabbatarwa idan mutane suka yi. Zaka kai ana rubuta maka sallah da azumi da haji da zakka da karatun Alqur'ani da sadaka, su ko waɗancan munafukai ana rubuta musu saba wadda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaudar da suka yi wa annabi da cin amana da suka yi wa annabi. Kaga rubutun ya sha bamban. Shi yasa munafiki bai ji daɗin wannan duniya ba. Ya rayu a tsorace, a hirgice, ko wace tsawa yana tunanin a kansa za ta faɗi, sannan a gobe alkiyama kuma ga musiba ta wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Fassara ta biyu gabanin Allah wallahu yaktubu ma yubayyitun, sai aka ce ai ma'anarsa yunziluhu ilayka fi kitabi, yana saukan ma da shi a cikin littafin shi Alqur'ani mai girma, yana fallasa munafukai, yana tona asirinsu. Tunda jiya sun zauna a gabanka suka ce sun yarda da duk abin da ka faɗa kuma za su yi maka biyayya. Kaga a fahimtar manzon Allah ya samu goya baya, ya samu masu ƙarfafa da'awarsa, an samu ƙari ga wasu da dama sun bi da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ya sani, amma Allah da ya san gaibi sai ya rubuta mai ko ya faɗa mai haƙiƙanin munafukai, ya ce ai da sun bar majalisar ka za su koma kuma su yi mitin tsakanin su riƙa walwalar abin da sun ka faɗa a wurinka. Marmakon da'a sai ya zamanto sabawa suke. Fassara ta uku aka ce ma'ana Allah yana kiyaye musu yujazu bihi, don a saka musu shi. Wani malami yake cewa a dunkule Wannan aya tana nuna razanarwa cewa Allah madaukakin sarki ya san dukkan abin da munafukai sun ka ɓoye a cikin zuciyarsu, ya san abin da suke asirtawa a tsakaninsu, kuma ya san abin da suke zaunawa su yi ittifaki cikin dare da saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake a gaban manzon Allah sun nuna su mabiya ne, sun nuna su masu biyayya ne, kuma lalle Allah zai saka musu dangane da abin da suke aikatawa. Haka sai Allah ya ce ma manzon Allah fa'arid an ƙyale su, haka damu da su, domin in ka ce ka damu da maki, musamman munafiki mai fuska biyu, to kullum ko kana cikin damuwa, domin zai zo ya nuna ma tare yake da kai, zai iya taimaka ma akan makiyanka, zai taimaka ma don samun nasararka, kuma da ya barka zai ci gaba da walwalar magana da yayi a kaga kullum kana cikin damuwa. Sabanin makiyin da ka san 100% makiyinka ne, da ka gan shi za ka ɗauki saura. Shi ko munafiki zai iya ɗaukar sirrinka ya kai wa makiyanka waɗanda kake tattali domin ka ga kaya su. Ba haka sai Allah ya ce fa'ari an ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kau da kai daga barin su, ai isfa an ƙyale su, wa halum alaihim, dauri dangane da abin da suke, wala tu'akhidhum, kaka kama su da laifi, wala takshif umurahum linnas, kaka tona musu asiri yanayin su da miyagun ɗabi'o'in su, kuma wala takhaf minhum aidan, kaka ji tsoron su, ba abin da za su iya wa. Abin da ake so gare ka kai, wa tawakkal ala Allah, ɗauki kayan ka ka kai ma Allah, dogara ga Allah madaukakin sarki. In baka san Allah ba, kai mai sauraron karatu, sai aka ce waqfa billahi wakila, tale kowa, dawo ma Allah, Allah ya ishe zama abin dogaro gare ka. In dai ka dogara gare to kuma Allah zai iya ma dukkan abin da yake damuwarka. Don haka kafa bihi waliyan wa nasiran wa mu'inan liman tawakkala alaihi wa anaba ilaihi. Allah ya ishi ya zama majibinci ga annabi. In ko Allah ya jibinci ka, babu abin da naka zai lalace. Wa nasiran, Allah ya isa ya zamo mai taimako ga annabi, ya rinjayar da shi akan makiyansa. Wa mu'inan, Allah ya isa ya zamo mai tallafa wa annabi, ba wai annabi kadai ba, liman tawakkala alaihi, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai jibince shi, ya taimake sa, ya kuma tallafa masa.
Tsakanin su illa haffat bihim malaika, su kewaye su, wa nazalat alaihim rahma, rahma ta sauka gare su. Allah ka taimake mu akan tadabbarin Qur'ani. Na'am.
وإذا جاءهم أمر من الخوف أذاعوا به وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Na'am.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi, idan wani lamari ya zo musu wanda ya ƙunshi labarin zaman lafiya, aw al-khawfi, ko kuma tsoro ko hirgici, adha'u bihi, sai kaga a ɗaiɗaikunsu a matsayinsu na talakawa ba shugabanni ba suna ta yaɗa shi, ai an ci nasara wuri kaza, ko kuma a'a an samu kariya wuri kaza. Allah ya ce walau radduhu, inda sun mayar da shi ilar rasuli, zuwa ga manzon Allah lokacin da yake rayu, wa ila ulil amri, inda za su mayar da shi wajen shugabanni, minhum, daga cikinsu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke binciken wannan lamarin da sun san shi. Walaula fadlullahi alaikum, ba dan falala Allah kanku ba, wa rahmatu, da jinkansa da tausayinsa, lattabatumu shaytana, wallahi da kun bi shaytan, illa qalila, sai yan kaɗan daga cikinku. Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kuntu ana wa jarun li min al-ansar, ni da wani makwabci na daga cikin mutanen Madina, fi Bani Umayya tamni Zaidin, shi yana daga cikin kabilar Banu Umayya, wa min awalil Madina, suna daga cikin unguwanni tudannai na Madina. Wa kunna natanawabu nuzula ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da ni da shi muna musayar zuwa wurin annabi. Fa yanzilu yawman wa anzilu yawman, in ya zo yau ni ko sai in tai gobe. Fa idza nazaltu ji'tuhu bima hadatha min khabari dhalika al-yawmi min al-wahyi, in ni je sai in dawo mai da labarin abin da ya sauka na wahayi a wannan yini. Sai yake cewa wa idza nazala fa ana mithla dhalik, shi ma in yaje zai zo min da abin da ya sauka na wahayi ko waninsa. Fa nazala sahibil ansari yawma nawbatihi, ranan da zuwansa ne sai ya je. Faraja ilaina isha'an, dare na yi sai ya zo muna. Fa daraba babi, ya buga gidana darban shadidan, bugu mai tsanani. Wa qala, ya ce a thummahu, shin yana nan? Umar ya ce fa fazaitu, da ni ji bugun yayi yawa sai ne hirgita. Fa kharajtu ilayhi, ne tauri ne. Fa qala, ce hal hadatha al-yawma amrun azim, qad hadatha al-yawma amrun azim. Yace wa Umar, yau wani abu mai girma ya faru a majalisar manzon Allah. Qultu, sai ni ce wa ma huwa, menene shi? Aja a Gassan, ko ni dan kasuwa Gassan ne yazo? Qala la, bal a'zam min dhalik wa ahwal, ya fi wannan girma, ya fi wannan hirgici. Yace kai, dallaqan nabi sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu, manzon Allah ne ya saki matansa duka. Fa qultu, sai nace khabat Hafsatu wa khasirat, ya ta Hafsa ta yi hasara, ta tabe inda har manzon Allah ya sake ta. Qad kuntu azunnu hadha yushaku an yakun, dama ina tsammanin hakan zai iya kasancewa. Umar ya ce fa jama'atu alayya thiyabi, nan take na sa tufafina. Fa sallaitu salat al-fajr ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, nije ni sallah asuba tare da annabi. Fa dakhala annabi sallallahu alaihi wa sallam mashrubatan lahu, sai manzo Allah ya shiga wani dan daki nashi, fa atazala fiha, ya zauna shi kadai a ciki. Wa dakhaltu ala Hafsata, ni ko sai ni shige inda Hafsa yata gidan manzo Allah. Fa idha hiya tabki, sai ga ta tana kuka.
Fa qultu, sai nace, ma yubkiki, me yake saki kuka? Alam akun hadzartuki hadha, ashe dama ban tsoratar da ke wannan ba? Aqala kannan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne ya sake ku? Qala ban tace, qala tace, la adari, ban sani ba, ya sake ni ko bai sani ba, ko bai sake ni ba. Ina yake? Ha huwa za mu'tazilun fil mashruba, gashi ta dan daki ne zaune su kaɗan. Sun magalaba ma a jidu, sannan damuwar da nake ciki ta rinjaye ne. Faji'tul mashruba, ni zo mu wannan ɗakin allati fi annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda annabi yake ciki. Fa qultu li gulamin lahu aswad, sai na ce ma wani bawan manzon Allah baki yaro, istadhan li Umar, ce ma manzon Allah Umar ne yana neman izini ya shigo. Fa dakhala al gulam, yaron ya shiga. Fa kallama annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wa annabi magana. Thumma raja'a, ya dawo. Fa qala, ce kallamtu nabiyya, yaron ya ce mu Umar nayi manzon Allah wa na magana, wa zakartuka lahu fa samata, na ce mai ga Umar ne yana neman a bashi dama ya shigo, amma yayi shu bai ce komai ba. Fansarabtu, Umar ya ce sai ni koma, hatta jalasu ma'ar rahab alladhina inda al-minbar, ni koma ni zauna tare da waɗannan jama'a da suke tare da, wato da suke wurin minbari. Thumma ghalabani ma ajidu, sannan damuwar da nake ciki ta rinjayen. Faji'tu, ni koma zuwa wajen wannan yaro. Fa qultu lil gulami, ni ce ma yaron, ista'dhil li Umar, ce ma annabi Umar ne yake neman izini. Fa dakhala, yaron nan ya shiga. Thumma raja'a, ya dawo. Fa qala, ce kad zakartuka lahu fa samata, na ce mai Umar ne yake neman izini, amma annabi ya yi shu ya ƙyale ni. Farjatu, Umar ya ce sai ni koma. Fajalastu ma'ar rahat alladhina inda al-minbar, ni sake zama tare da waɗannan jama'a da suke wurin minbari. Ina nan shu, sun magalaba ni ma ajidu, abinda dai nake ji yan rinjayen. Faji'tul gulam, ni sake dawo ma wannan yaro. Fa qultu, ni ce yaro, ista'dil Umar, ce ma manzon Allah Umar ne yake neman izini. Fa dakhala, yaron ya shiga. Thumma raja ilayya, ya dawo min. Fa qala, qad zakartuka lahu, na ambace ka inda annabi. Fa samata, sai yayi shu. Falamma wallaitu munsarifa, da ni juya zan koma gida, qala, sai Umar ya ce, idal gulamu ya da'uni, sai ga yaron yana kira na. Fa qala, ya ce, qad adina laka annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi ma izini. Fa dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ni shigo gidan manzon Allah. Fa idza huwa muttaji'un, sai ga manzon Allah yana kwance ala rimalin, akan yashi. Laysa bainahu wa bainahu firashun, ba ko shimfiɗa tsakanin shi da wannan yashin. Qad athara rimalu bi janbihi, rairai ma ya kama jikin manzon Allah. Muttaki'an, yana kishingide, ala wusadati, akan wani hilo, min adamin, na fata. Hashuha, abinda a cikin wannan fatar, lifun, ganyen dabino ne. Fa sallamtu alaihi, sai ni ma manzon Allah sallama. Thumma qultu, sai ni ce wa ana qa'imun, ina nan tsaye ban ma zauna ba, ya Rasulullah, ya manzon Allah, labari ya watsa cikin gari, aqalaqta nisa'aka, wai ka saki matanka ne? Farfa ilayya basarahu, annabi ya dago min kansa. Jama'a, mata yan bala'i ne, iyayenmu ne, amma sai an yi hankuri da su. Allah ka gafarta mana. Faƙala la, sai annabi ya ce mai a'a. Su fa suka sa manzon mu cikin wannan damuwa. Lokaci yayi yawwa. Fa qultu, sai nace, Allahu akbar, saboda manzon Allah bai saki yarsa ba. Thumma qultu, sai nace wa ana qa'imun, ina tsaye, ya Rasulullah, law ra'aitani wa kunna ma'ashara Quraish, inda ka gani mudin Qurayshawa wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, a can Makka na galibu nisa'a, mun yi ƙarfin matanmu. Falamma qadimna al-Madina, amma muna zuwa Madina, idza qaumun taglibuhum nisa'uhum, ashe matan Madina sun yi ƙarfin su. Yaya Amarawa? Wala Ali. Lokaci yayi ko? To mu tsaya da abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.